Tun daga jiya Laraba ya zuwa yammacin yau ɗin nan da shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya soke duk wasu harkokin tafi da mulki na ƙasar, ila cikin nazarin zanga-zanga da ke sauyin launin cikin ƙasar a halin yanzu. To sai dai kuma mafi yawa na birane na arewacin ƙasar, sannan hankali zanga-zanga ta rikide zuwa ga tashi na hankali da ma zuba jini. Kuma kama daga Kano zuwa Minna da Kaduna da ma birane na arewacin tarayyar Najeriya daban-daban dai. Rahotanni na nuna kisan masu zanga-zanga da ma jami'an tsaron da ke ta ƙoƙarin kare dukiya da rayuwa ta 'yan ƙasar. A yin kuma da ake gudanar da zanga-zanga cikin lumana a mafi yawa na sassa na jihohi na kudu. Duk da cewa dai ba wata sanarwa a hukumance har zuwa yammacin yau ɗin nan. Sakamakon da ke fitowa daga sassa daban-daban na arewa dai na tada hankali 'yan mulki na ƙasar. Abdulaziz Abdulaziz dai na zaman kakaki na gwamnatin tarayyar.
Abu ne na takaici kuma abu ne wanda aka hango, kuma shi yasa tun a wancan lokaci, tun da farko da aka fara maganar za a yi wannan zanga-zanga, gwamnati ta tashi tsaye wajen faɗakar da 'yan ƙasa ta wajen jawo hankali akan cewa a guji wannan al'amari fa, domin ganin cewa zai iya kaiwa ga fitina. An gani an yi a wani wurare kuma an ga yadda abun ya kaya. Kuma Hausawa na cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka shafa ma naka ruwa. Ba wai zanga-zanga ta zaman lafiya ce ba a so ba, amma an san cewa yawanci idan aka ce ga zanga-zanga, to wasu marasa gaskiya suna fakewa da abun su yi ta'annati, su yi wasu abubuwa marasa kyau.
A nan Abuja dai an share wunin yau ɗin nan ana su ɗauki ba daɗi a tsakanin matasan da ke ta ƙoƙarin yin kutse a cibiyoyin mulki na ƙasar da kuma jami'an tsaron da ke taron hayaƙin ƙwalla. Da dama a cikin masu ɗaure gindi ga matasan dai na kallon karkacewar lamura a cikin tsarin da aka kira na zama na lafiya. Da ta Umar Arɗe na cikin wasu gungun dattawan arewacin ƙasar da ke faɗin a hauga titunan.
Gwamnati ba ta ji shawarar mu ba kan cewa ta ɗauki wa'annan matakokin don ta sauwaƙa abubuwa. Su masu zanga-zanga ba su ɗauki a shawarar mu ba kan cewa a yi wannan cikin lumana, cikin hikima. Abun takaici, a arewa ne aka fi na tashin hankali da sace-sace da faɗa da ƙone-ƙone ta da kisa.
Koma ya zuwa ina tsayawa irin tagwaman jakin ke iya kai masu mulkin da suka fara ayan dokar ta ɓaci a wasu jihohi na ƙasar da ragowar jama'a cikin garin da ke ta ƙirga asara ta dukiya da rayuwa. Najeriya da yana iya kaiwa zuwa karantar darasi a cikin sabon rikicin da ke cikin ranar farko, kuma babu alamun kare shi. A tunanin Buba Galadima da ke zama ɗaya cikin masu zanga-zangar ƙin jini na manufofi na gwamnatocin baya.
Abin da ya auku a yau a faɗin Najeriya buɗe ido ne ga hukuma idan tana so ta gyara al'amuranta. In kuma sun ƙi, duk wanda ya ƙi ji baya kasa gani ba. Darasi ne ga manyanmu, sarakunanmu da malamanmu su daina katsalandan akan abin da harkar da bata shafe su ba. Domin kaga yanzu talakawa sun yi fushi, sun yi biris da dukkan abin da malamanmu suke faɗa ko kuma manyanmu ko sarakunanmu suke faɗa. Yanzu an sami giɓi tsakanin talakawa da manya, har ma ya kai ga ba su yadda da ma wani malami ba, domin suna kira cewa idan akwai malamin da zai ce abin da yake faɗa ba a bashi kuɗi zai fito ya rantse. Kaga har zuwa yanzu ba malamin da ya rantse ko guda ɗaya.
A gobe Juma'a ne da ake shirin ɗorawa a cikin rikicin da ke iya tasiri ga rayuwa da makoma ta 'yan ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.